Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam a yaƙin Handak, yaƙin Gwalalo. Ƙarfin da musulunci ya yi ya sanya Yahuda suka ji cewa ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babbar barazana ne a gare su. Don haka sai suka shiga yin makirce-makirce ga addinin musulunci da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, inda suka shiga jan hankulan makiya musulunci don samar da wata babbar rundunar taron dangi don afkawa Madina da gamawa da musulunci baki ɗayansa. Sai suka tuntuɓi ƙabilun Qurayshawa, da gaba ɗayansu suka ga ya dace da kaiwa Madina hari da rushi da'awar musulunci. Sai dai labarin ya isa kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallama, don haka sai ya shawarci sahabbansa kan yadda za a ɓullo wa lamarin. Sai Salman Alfarisi radiyallahu anhu, wanda ke cikin manyan sahabbansa, ya ba shi shawara da su kewaye Madina da rami, wato gwalalo. Sai manzo ya karɓi wannan shawara, ya shiga ƙarami tare da sauran musulmi. A ɓangare ɗaya kuma Ƙuraishawa sun yi tanadi da kuma tara dakarunsu masu taimaka musu da sauran mabiyansu, ta yadda adadin rundunarsu ya kai mayaƙa 10,000 suka kama hanyar Madina. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shirya sahabbansa don yaƙi. Adadin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mayaƙa 3,000. Harin ya fara a yayin da Amru ibn Wudd al-Amiri ya ƙetare ramin, ya shigo yin barazana ga musulmi, yana kira da cewa, ko akwai mai fito na fito da ni? Sai Ali ibn Abi Talib alayhi salam ya miƙe, ya ce ni ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zauna, Amru ne fa. Sai Amru ya maimaita kirarinsa, ya shiga yi wa musulmi izgili. Sai Imam Ali alayhi salam ya sake miƙewa, ya ce barni da shi ya manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa zauna, Amru ne fa. Sai Ali alaihi salam ya ce ko Amru ne kuwa? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Sayyidina Ali izini, ya ba shi takobinsa Zulfiƙari, ya sanya masa garkuwa, ya kuma naɗa masa rawaninsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a yana cewa, ya Allah, wannan ɗan uwana ne kuma ɗan baffana ne, ya Allah kar ka bar ni makaɗaici, don kai kaɗai ne mafi alhairin mai gadarwa. Sai Imam Ali alayhi salam ya gabata da ƙwazon nan nashi da ya saba, sai ya kara da Amru karawa mai tsanani, daga ƙarshe dai ya bar shi a kwanci matacce. Sai musulmi suka yi kabbara suna faɗin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da suka ga Amru kwanci a ƙasa, sai Ali yana dawowa da nasara. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tarbe shi da faɗarsa yana cewa, saran da Ali ya yi wa Amru ya fi ayyukan al'umma ta har ranar kiyama. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Allah, ka bar mu da san annabi. Ya Allah, ka bar mu da san iyalan gidan manzon Allah duk rinsi duk wahala, ya ilaha alamin.